Malami ya faɗa ya saba da ra'ayinmu a siyasa. Yanzu dan ya faɗa abin da ya saba da ra'ayinka a siyasa, wannan ya baka damar ka buɗe ƙofa a ci mutuncinsa? Ko dan muna son mu tsira mu kuɓuta, to sai dai mu koma kan bayaninsa. Akwai hadisi da al-Imam Ibn Majah ya ruwaito, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa kamar yadda Abdullahi dan Umar ya faɗa, ya ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi an idar da sallah ya waigo ya kalle mu, ya ce ku taron mutanen Makka da kuka yi hijira kuka zo Madina, akwai wasu halaye guda biyar, idan aka jarabce ku da su, to kar ku bayi tsammanin wani sassauci da rangwame daga Ubangijinku. Kuma ina roƙon Allah maɗaukakin sarki kada ya sa a jarabce ku da su. Waɗannan abubuwa, ya ce babu wata al'umma da alfasha za ta bazu ta yaɗu, a riƙa bayyana alfashar ɓalo-ɓalo a cikin al'ummar, ba a samu masu dakatarwa ba, face sai cututtuka da ciwurwuka da annoba sun sauka ma wannan al'ummar, irin wanda al'ummar da ta gabace su, iyayensu da kakanninsu ba su san ire-iren waɗannan cuta da ire-iren waɗannan annoba ba. Abu na biyu, ya ce babu yadda za a yi wata al'umma su zam suna tauye awo na mudu na awon nauyi da mudu na awon yawa, face sai Allah ya jarabce su da shekaru na kamfa da fari da kunci da tsanani a rayuwa da kuma zaluncin shugabanni. Abu na uku, ya ce ba al'ummar da za su ki fitar da zakka yadda Allah ya ce a fitar, su ba wanda Allah ya ce a bashi, face sai Allah ya hana musu ɗigon ruwan sama, ba dan dabbobi ba masu ba za a yi ruwan ba. Abu na huɗu, ya ce babu yadda za a yi wata al'umma ta warware alkawarinta da Allah, ta warware alkawarinta da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, face sai Allah ya ɗora musu wani maƙiyi daga wajensu, wanda idan ya afko a cikinsu zai riƙa kwatan wani ɓangare na abin da suka mallaka na dukiyoyinsu. Abu na biyar, matuƙar shugabanninsu ba su riƙa yin hukunci da littafin Allah ba, su riƙa ganin babu alkhairi sai a cikin abin da Allah ya saukar ba, face sai Allah madaukakin sarki ya jarabci wannan al'umma da gwara kawunansu, su da kansu su riƙa yaƙar junansu, su da kansu su riƙa ƙwace dukiyar junansu, suna kashe junansu. Yanzu wanne ne a cikin waɗannan ba mu faɗa cikinsa ba, kuma wanne ne ba mu ga sakamakonsa ba? Ya ku ƴan uwa muminai, yanzu wani zai iya cewa tabbas haka ne, to amma ni ni kaɗai ne, kuma mafiya yawan musulmi a wannan hali suke, me zan iya yi? Kai ɗin za ka iya yi. Ka fara da kanka. Ga wasu abubuwa da kai da kanka kai kaɗai za ka iya yi. In ni na yi, kai kai, wancan ya yi, za a wayi gari in Allah ya yarda adadin ya ƙaru ya tumbatsa ta yadda za mu samu sauƙi a wannan yanayi da hali da muke ciki. Abu na farko, ya ku ‘yan uwa muminai, ya zama wajibi mu ƙara tabbatar da imani a cikin zukatanmu, mu kuma ɗabbaka imani a cikin zantukanmu da kuma ayyukanmu da mutanen gidanmu da duk waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya sa nauyin amanar kula da su a ƙarƙashinmu. Abu na biyu, duk abin da za mu nema na arziki mu bincika, mu kakkaɓe, mu nemo halas, kada mu ci sai halas, kar mu yadda mu ci haramun. Abu na uku, ya zama wajibi mu ƙara kula da waɗannan salloli guda biyar, don suna hana aikata alfasha da munkari. Abu na huɗu, ya zama wajibi mu ƙara dasa soyayyar waɗanda ake zaton cewa mutanen kirki ne a cikin al'umma, mu dasa soyayyarsu, mu ƙara bayanin a girmama su ga wanda duk muka samu dama. A wannan gabar babu kamar malamai. A yau a halin dimokuraɗiyyar nan kazama mummuna ta zo mana da bala'i, kaga wanda bai kai ya komo ba, ba kowan.
Kowa ba, ba koman komai ba, a addini bai san komai ba, yana kafa kyamara yana kiran sunayen manyan malamai, yana ɗura musu ashar. Kuma wasu daga cikin mu daɗi suke ji. Dalilin shine wancan abin da wancan malami ya faɗa ya saba da ra'ayinmu a siyasa. Yanzu dan ya faɗa abin da ya saba da ra'ayinka a siyasa, wannan ya baka damar ka buɗe ƙofa a ci mutuncinsa, ko kai a ci mutuncinsa, ka ji daɗi a ranka. To ka binciki imaninka. Girmama masu addini alama ne na san addinin da girmama shi. Kaskanta masu addini da wulaƙanta su alama ce ta kaskanta addini da wulaƙanta shi a zuciyar bawa. Musan da wannan, ya ku ƴan uwa musulmi. Abu na biyar, ya zama wajibi mu sa ma harsunan mu kwaɗo, kar mu yarda mu riƙa sakin baki muna faɗan duk irin abin da muka ga dama. Wallahi duk abin da muka faɗa Allah ya ji, kuma an rubuta, kuma za a bincike mu akai. Abu na shida, ya ku ƴan uwa muminai, mu sanya al'amarin musulunci da musulmi akan idanmu, ya zama ya tabbata a cikin zukatanmu, ya zama da shi muke kwana, da shi muke tashi. Muna fatan samun ci gaba a musulunce, muna fatan kaucewa daga dukkan wani koma baya ga musulunci da musulmi, kowane ne musulmin nan kuma ko a ina yake. Ya zama wajibi mu sa wannan a ranmu. Addinin ya fi mana wannan dimokuraɗiyyar, ya fi mana komai, ya fi mana kowa. In muka rasa shi ba mu, in muka rasa shi ba mu ba ne jama'a. Mun samu duk abin da muka samu ne a sanadiyyar wannan addini. Ya ku ƴan uwa muminai, abu na ƙarshe, mu sa a ranmu tabbas tabbas taimakon Allah yana zuwa. Mu cire abin da ya shige mu na yanke ƙauna da ɗaya tsammani daga samun canji daga yanayi na kunci da damuwa da koma baya zuwa yanayi na walwala da sarari da ci gaba ga musulmi da al'ummar musulunci. Idan muka faɗi, in muka sa wannan a ranmu, ko shakka babu mun yi aiki ne da ayar Alƙur'ani da Allah madaukakin sarki ya ce tabbas tuni kalmar mu, mun faɗi kalma ita ce kuma a kanta muke, tuni ta gabata ga bayinmu manzanni cewa su ababen taimako ne, kuma rundunar mu ita ce runduna mai cin nasara. Ya ku ƴan uwa muminai, idan muka riƙe wannan, kowa a cikin mu ɗaiɗaikunmu muka sa shi a gabanmu, muka tasa shi muna yin aiki da shi, da ikon Allah za mu ga canji. Wallahi ko a tsukin gidanku kai kuka yi wannan ku, sai kun ga canjin. Ko a tsukin unguwarku kuka yi wannan ku, wallahi sai kun ga ci gaba da canjin. Ko a tsukin garinku kuka yi wannan, ko a tsukin jiharku kuka yi wannan, bare a ƙasar ko a yankinmu na arewacin Najeriya. Ya ku ƴan uwa muminai, ya zama wajibi mu sani cewa Allah ya yi alkawari sai ya taimaki wannan addinin, kuma taimakon addinin yana nan zuwa nan kusa. Abin da zai dame mu shine, shin Allah zai sa mu cikin waɗanda za su yi aiki don taimakon addinin ko ba mu a ciki? Shine abin damuwa. Amma taimakon addini Allah zai taimake shi. Kullum mu riƙa roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu a cikin al'umma, mutane, jama'a da ɗaiɗaiku waɗanda Allah zai yi amfani da mu wurin taimakon addinin da ɗaukaka shi da tallata shi da yaɗa shi a duk inda yake. A daidai wannan gaba da dukkan makiya musulunci sun zare takobinsu, sun fito da fikarsu, sun tinkari musulunci gadan-gadan ta ciki da ta waje, muna roƙon Allah ya baiwa musulunci da musulmi kariya. Damuwar da ke tattare da musulmi na watsi da addinin da halin ko in kula da addinin, ya Allah ka yaye wa al'ummar musulmi wannan damuwa. Ya Allah ka yaye mana wannan damuwa, ka sanya addinin da sansa da masu shi, masu yin addinin, ya zam shi ne a gaba a sama da duk wani abu da mutum ka iya so a wannan rayuwa ta duniya. Dan in baka yi hakan ba, za ka shiga cikin Cikin fasikai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi bayani a wancan aya cikin ayoyin Suratul Tauba. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya taimaki musulunci da musulmi.